Yawwa, kaga, kar ka sake ka yi magana, ka bar mu kawai na yi magana da shi kawai.
Kaga, wai mai rayuwa na ta muku ne da kuke ta bibiyanta? Dan Allah ku ƙyale ni in huta. Wannan abin ya ishe ni. Kuna addabar rayuwa na. Ku ban in saka da me zan ji?
Salman, dan Allah da Annabi, da lalama muka zo. Tambayan ka kawai zami, dan Allah da Annabi ka ba mu amsa. Dan ta haka ne kawai zai fitar da mu daga matsalar da muke ciki.
Ni fa na gaya muku iyaka abin da na sani kenan. Kuma idan hakan ba ku yadda ba, abin da nake so da ku, mu wuce mu tafi police station, mu je zan ba da shaidan abin da na sani.
Ka yi haƙuri, za mu je police station din, amma ba ma so ta kai ga haka. Mun fi so ne a je cikin ruwan sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Lafiya?
Na shiga uku.
Me ya faru?
Wallahi oga ne ke kira.
To kaga, kaka kuskura ka ɗauka wayan, ka bar ta har ta gama ringin. Tsaya, ka bar ta.
Kaga, ni abin da nake so da ku yanzu, kun gane, ku zo mu gwaggon nan, duk inda ma za mu je kawai mu je ai komai, duk abin da za a gama kawai a yi, ni ban damu ba dan Allah, saboda ni gaba ɗaya wannan gurin ya ishe ni haka.
To shi Ba damuwa.
Dan Allah. Ko ba ku gane?
Amma yanzu ka kowa ka kwantar da hankalinka in Allah ya so ya yarda.
Lafiya? Me yake faruwa ne?
Bayan Allah, wai me ke faruwa ne?
Yawwa malama, dan Allah da Annabi ke ma tambayan ki zamu yi, amma muna so da Allah ki faɗa mana gaskiya da Allah.
Dakata malam, na san ka ne ko ka taɓa gani na?
Kaga abin da nake faɗa maka ko? Na gaya ma ka bar wa'annan, sun san komai, bari in gaya ma wani abu, rena mana wayo za su yi. Police station ce kaɗai za ta raba mu da su.
Me na ce ma? Ba na ce duk abin da zai faru kawai ka yi shiru ba?
Yanzu kuna ji abin da za a yi, ku yi haƙuri. Dama su ne nake sauri zan je gurin su, su suke kira na. Ku yi haƙuri, ba komai, ku koma gida kawai. Ni za mu je za mu yi magana da su. Ku zo, ku zo mu je.
Wai me ke faruwa ne? Na kasa gane abin da ke faruwa.
Ko ma me yake faruwa, ki jira shi, idan ya dawo za ki ji daga bakin shi.
Alhamdulillah.
Yanzu me kuke so in gaya muku? Ni fa ina sauri ne. Kun ga bana son fitina. Dan Allah zan yi in bar gurin nan.
Salman, dan Allah da Annabi ka faɗa mana abin da ka ce ka gani.
Na ga wanda ya ɗauka, amma ban ƙare masa kallo ba saboda na zaci nasa ne. Iyakar abin da na sani kenan.
Dan girman Allah, dan Allah, ina ka gane fa?
Kai ka kwantar da hankalinka mana.
Haba abokina, ta yaya zan kwantar da hankalina? Dukiyar mutane ta salwanta a hannuna ka ce in kwantar da hankalina? Haba abokina.
To. Kun ji iyakar abin da na gani kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyau, na shiga uku. To ni yanzu ya zan yi?
Yanzu ni zan iya tafiya ko za mu je police station ba da shaida? To yanzu ni zan tafi, dan na gaya muku duk abin da ya kamata in gaya muku.
To, mun gode sosai Salmanu, amma da Allah abin da muke so da kai da Allah, idan mun buƙaci da Allah za ka ba da shaida ko kuma wani abu ya taso da Allah na taimako, da Allah za mu nemi ka da Allah.
Wannan ba damuwa, kar ku damu. Ko da yaushe kuka buƙaci taimako zan taimaka muku. In dai akan wannan ne, daga nan har duk inda kuke so a je zan je. Saboda haka bari in baka numban waya na, idan buƙatar hakan ta taso ka neme ni. Eh, bari in baka numba na direct wanda ma ita ne zaka same ni in Allah ya yarda. To gashi. To na gode. Thank you.
Na gode, mun gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai yanzu ina zaman lafiya yake? Na ja ma kaina masifa, ina cikin masifu kala kala. Yanzu dan Allah ya za'i?
Sai ka kwantar da hankalinka mana. Duk wannan ƙoƙarin da kake nike ta ƙoƙari na yi saboda daga dai na fidda ka dai. Kwantar da hankali.
Wallahi wallahi ƙarya kake yi. Bala'in da ka same ni wancan, wallahi wannan da ka tada ni a ciki, na rantse da Allah da Annabi ya fi wancan wallahi. Saboda haka abin da nake so da kai, na rantse da huwar Rahmanu, wallahi kafa ka kafa ta wajen Oga Bala. Idan na sake ka Allah ya kona ni. Wallahi sai mun tafi. In ma gaya ma.
Allah ta sake ni da Allah. Aba, wai shi wannan waye Oga Balan ma da Allah da kake ta tsoron sa da Allah? Bayan duk inda aka je aka dawo kana da shaidu da za su ba da.
Okay, tambaya na ma kake wai shi waye wannan Oga Bala? To baka san waye Oga Bala ba. Oga Bala, bari in ga ma, na rantse da Allah Annabi zalumin zalumu ne, bari in ga ma, tamkar Azra'ili ne mai ɗaukar rai. Wallahi in ga ma.
Oga Bala?
Ni na ke gama wannan wallahi.
Oga Bala?
Zancen kake so kina.
Garejin nan ma kwana biyu.
Uba, ina wuni?
Kai dan uwar kaina, daga ina kake? Ta dan uwarka, daga ina kake? Ina tambayar kana ji na dan uwarka. Daga ina kake? Gayan dan uwarka, daga ina kake?
Uba, ai na zo ne ba ka nan, na ce bari nan je in dawo.
Wasa ba kake ɗaukar abin da nake yi maka, shi sa kake wasa kake. Na ci uwarka. Kai.
Oga.
Yi masa cokali 5.
Okay sir.
Ƙarya kake yi, buge shi a nan dan uwarka. Bari in koya maka yadda ake yi da ka gane a buga shi, buga shi, buga shi, buga shi, yawa. Ya isa haka, tashi dan uwarka.
Tsaya a wurin.
Bari in gaya ma. Wato kai dan iska ko wuyanka ya isa yanka. Ko kana ɗaukan ka kanka kamar irin kai ne ma ogan. Ko sai lokacin da ga dama za ka zo, kai ma ka kai shege ko? To bari in gaya ma, lokacin da nake iskanci na, a lokacin da nake iskanci na, na farko ba a ja da ni, na biyu ba a fito na fito da ni, sa'an nan na uku idan ne magana ba wanda ya isa ya canza ta, kuma ba na abota, ka gane ko? Saboda haka Marke.
Oga.
A ƙara kora masa bayani, kora masa bayanin rago.
Kai, ka san kowa ya oga kuwa? Da sunansa Zalumu, amma yanzu nan wajen koyan aiki ne da koyar da tarbiyya. Kana ji ko? Idan kana fama da tsagerancinka da jijji da kanka, to nan ka zo gidan oga ne, oga ya dama ka ya shanye. Kana ji? Yau guda 5 aka maka, cokali 5 aka maka. Gobe diga za a sa a tarwata kanka. Kana wasa, ka kula.
Ka ji abin da ya gaya maka aiko? To bari in gaya ma na ƙarshe. To daga yau idan ka kuskura na ƙara zuwa nan shagon baka zo ba, sai ka ci uwarka. Sai dan uwarka. Ga taya can an kawo aiki tuntuni. Ka je diyan da za a yi kaka ce ban gaya maka ba. A cire a sa maka ƙafafuwansa giris don uwarka. Kai kuma ya haka ne ka tsaya kana ta kallo na, waye kai?
Oga, ni ne wanda muka waya da kai jiya, amma kuma ban samu damar zuwa ba.
To shine ka zo kai wani tsaya mun shege ke kana wani kallo na?
Oga, ai na kana discipline ne, kuma bai kamata a ce ni in tsaya in zauna ba. Ya kamata ni ma in tsaya in ɗauki darasi, oga.
Da kyau. Ina son haka. Ka koma daga can ka zauna ka jira ni na zuwa.
To, wannan sai daidai da abin da muke so mu tattauna a yau. To, yau za mu tattauna ne akan me yasa maza suke nuna halin ko oho akan mace in har ta nuna ita ke son su. Abu na biyu, idan har mace ta nuna tana son namiji, zubar da aji ne?
Maudu'in namu na yau ya yi siga ko in ce zuma.
Hala kana da abun faɗa ne?
Ah, ke ma kina da abun faɗa. Ai kin san ba a rasa nono a riga. Ni ko ni nake da abun faɗa. Lallai ko idan har haka ne, mace kamata yayi ta fara duba nagarta, tarbiyya da ilimi da duk abin da ya kamata ta sani game da shi kamun ta furta cewa tana son shi. In son samu ne ma ta ci gaba da jin ra'ayin shi a hankali a hankali har shi da kanshi ya zo ya furta mata kalmar cewar yana son ta.
Wannan shi ya fi komai dacewa.
Yaya dai? Ya na ga kamar kina fargaba ne?
Wallahi ji ne kamar ana caka min wuƙa a zuciyata.
Sai ko sai nun kama labari ya fara birin jiwo.
Saboda haka a soyayya dole ku kasance masu haƙuri da juna a ko da yaushe, saboda ita soyayya ba ta cika har sai da haƙuri.
Hey! Haka ne o. Baban soyayya. Kuma sabara da ya kamata mu diga ji kenan.
Idan kuka kasance masu haƙuri, to auren ku lallai zai yi ƙarko.
Ko sai aboki na mini nu na baki na gidana abu da ya kamata ji kenan.
Kuma shi ne abin da ya dace a ko da yaushe masoya su sani. Soyayya akwai daɗi, akwai wahala.
A'a.
Amma idan ka bi ta hanyar da ya dace, daɗin ya fi wahalar.
Gaskiya ne o. Baba soyayya kenan. Hey!
Saboda haka muna masu ba ku shawara ku kasance masu haƙuri da juna domin haƙuri baya ƙarewa.
Kai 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 no! Kar ka Yoruba da ni. Gasa so nan suru in an juma mun kare ji labari soyayya sai mu ci gaba da mu gono.
To masoya, shawaran da nake so zan bayar a nan ita ne, a duk lokacin da kuka samu matsala, ku nemi wasu makusantanku wanda kuka fi aminan juna, ku tambayi shawara a tattare da su.
Ka sa kunnen ka ka ji ko. Kana ji ko?
Za su ɗora ku akan hanyar da ya dace.
Eh.
Kada matanka ta maka laifi ka ce a'a, kai za ka yanke hukunci ba tare da ka tuntuɓi waɗanda ya kamata su gaya mata su san abin da ya dace ba.
Shugaba soyayya kenan. Babanun soyayya.
Yawan faɗa ba shi ba ne. A nemi maslaha hanyar da ya fi sauƙi wanda zai kawo sauƙin wannan.
Nan gaya maka ai.
Lallai ko idan har haka ne, mace kamata ya yi ta fara duba nagarta, tarbiyya da ilimi da duk abin da ya kamata ta sani game da shi kamun ta furta cewa tana son shi. In son samu ne ma, ta ci gaba da jin ra'ayin shi a hankali a hankali har shi da kanshi ya zo ya furta mata kalman cewar yana son ta.
Wannan shi ya fi komai dacewa.
Ita soyayya a duk lokacin da ka ga yarinya kana so, kada ka yi ji tsoro ko fargaba, ka fito kawai ka nuna mata ƙarara kana son ta.
Kai!
In har ka gaya mata haka, insha Allahu za ta amince.
Shege ne wannan yaron, shege ne wallahi.
Ko da ba ta son ka, za ta gaya maka gaskiyan abin da ke tafiya.
Kawai mu kenan ba wani abin da za mu yi, kawai sai dai mazurai.
Amma barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Saboda haka masoya, kada ku ji shayi, ku fito ku faɗa.
‘Yan matan nan akuyoyi kajin nan farare suna gittawa ka rasa me za ka gaya musu, kai daga za ka kashe sai za ka tsige.
A koda yaushe kuma a soyayya a tsai da gaskiya, banda ƙarya, domin ƙarya takan lalata komai.
Ka ji kalamai na zuba.
Ka faɗa mata wane ne kai, ya kake da siffofinka da kamanninka, kada ka ji tsoron wannan.
Ina ma zan ga wannan gayan, ai ni da na warke.
Wannan shi ake kira da soyayya na gaskiya na tsakani da Allah. To, idan kuma har ka ga cewar ka faɗa an nuna ba a yin ka, ka yi iya ƙoƙarinka na ganin cewar ka haƙura ka nemi wadda take son ka tsakani da Allah.
Kaga ka bani kuɗi na ni zan wuce. Kai, magana nake ma.
Domin a soyayya ba a dole, ba a tursasawa, amma ka yi iya yinka,
Ka bani kuɗin zan wuce.
Ab, Allah ya huci zuciyarki rabin raina. Ina jin wannan waƙoƙin nan ne sai in ji hankali na ina tashi. To Rabi, ki zauna mana.
Ka ga dakata, ni ba zama na zo ne ba, ka bani kuɗi na zan wuce, sai wani washe baki kake.
Hihiya, hihi. Ai Rabi kina jin wannan dariyar, kin san dariya ce kawai ta masoya.
Soyayya kai da wa? Allah ya sawaƙe.
Soyayya mana Rabi, me a ciki kuma? Bari mu je sai in taka miki ko? Muna tafiya muna fira, muna jin fira baba soyayya.
Wa ni? Allah ya sawaƙe. In jera da kai tsohon ɗan daba? Kalan mutane su zarge ni?
Kin gani ko? Ke da kanki ma kin ji abin da kika faɗa. Da ba kika ce. To da kuma yanzu na tuba Rabi, kuma shikenan bawa ba zai tuba ya koma ga ubangijinsa ba. Yanzu ai na riga na tuba, tunda na tuba kuma ai sai a yafan ko. Ya kamata ai ki karɓi tuba Rabi.
A'a, kai dai kawai ka tuba ga Allah.
To dama Rabi gurin wa ake neman gafara in ba gurin Allah ba?
ka yi iya ƙoƙarinka ka tabbatar da cewar abin da kake nema ka samu. Saboda haka ita soyayya kamar yadda na gaya muku sai kun jajirce, sai kun ba da ƙwazo ƙwarai da gaske.
Ni wannan firar ta fiye min abin da kike da yake kallo na.